بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلله فلن تجد لهم أولياء من دونه. ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما، مأواهم جهنم، كلما خبت زدناهم سعيرا. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Dukkan godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, ubangijin komai da kowa, mahalicin kowa da komai, wanda cikin yardarsa da hikimarsa ya rayar da mu, ya ba mu ikon sallatar subahi a cikin jam'i. Allah ta'ala muke roƙo ya kaddara ta zama sanadiyyar shigan mu aljanna. Allah ya kare mu shiga wuta, Allah ya gafarta zunubanmu da kurakuran mu. Yau Talata, 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan uku 2024 miladiya. To jiya muna za mu ci gaba daga inda muka aje. Jiya mun tsaya aya ta 96, yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 97. Allah ta'ala muke roƙo ya mana muwafaqa. Allah ta'ala ya ce wa man yahdillahu, duk wanda Allah ya shiryar da shi, huwal muhtad, shine cikakken shiryayye. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine kawai shiryayye. Man yudlil, duk wanda Allah ta'ala ya batar da shi kuma, falan tajida lahum awliya, ba za ka taɓa samun wani masoyi a gare su wannan ba wanda ya hadu na wanda zai shirya da su min duni, wanda ba Allah ba. Wato ba za ka wanda Allah ta'ala ya shirya da shi shine kawai shiryayye. Wanda duk Allah ta'ala ya batar da shi, ba za ka taɓa samun ainihin wato wani masoyi da zai zo ya shirya da su ba kuma bayan Allah. To wanda ya samu kashi a wannan matsala, Allah ta'ala ce wa nahshuruhum yawmal qiyama, za mu tayar da su a ranar tashin alkiyama, wannan da aka batar da su ɗin nan. An gane ko? Za su tashi mashi da suna tafiya ala wujuhihim, akan fiskokinsu. Maimakon a tafiya da kafa, su akan fiskokinsu za su rinka tafiya. Kuma suna nan a matsayin umiyan wa bukman wa summan, suna kurame, makafi, kurame kuma bebaye, ba sa ji, ba sa gani, ba san abin da ake yi ba. Allah ta'ala ya ce ma'awahum jahannam, makoma su ita ce wutar jahannama. Kullama khabat, duk lokacin da ta wuce wutar jahannama ta yi sanyi, zidnahum sa'ira, sai a ƙara hura ta, a ƙara ziga ta don su ƙara ɗanɗana azaba. Duk sanda wutar jahannama ta ɗan huce, ta ɗan yi sanyi, sai Allah ta'ala ya sa mala'iku su ƙara hura ta, ta ƙara ɗaukan ɗumi. Mun fahimta ko? Saboda haka akwai musiba mai girma. Duk wanda ya shiga wuta, wannan mutumin ya taɓe. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu. Duk mutumin da ka shigar da shi wuta, ya Ubangiji, lalle wannan mutumin ka kunyata da shi, ka tabar da shi. Allah ya tsare mu shiga wuta. Amma ga man zuhu sai a nan nari wani filal jannata faqad faza. Duk wanda aka nisan da shi daga shiga wuta, Aka shigar da shi aljanna, wannan mutumin ya samu rabo, ya rabota. Allah ka shigar da mu aljanna da rahamarka. Sai Allah ta'ala ya ce me yasa za a yi musu wannan ainihin mummunan azaba ta kabilin alkiyama? Sai ce zalika jazaohum bi annahum kafaru bi ayatina. Wannan shine sakamakon su. Mai dalili? Bi annahum kafaru bi ayatina, saboda su sun kafirce da ayoyin mu, inji Allah. Wa qalu, suna cewa munkirina lil ba'as, masu musunta da tashin alkiyama, suna cewa a idza kunna izaman, yanzu idan muka zama kasusuwa, wa rufatan, muka rididdige, a inna la mab'uthuna khalqan jadida, shin za a sake tayar da mu a matsayin wata halitta sabuwa? Bayan mun zama kasusuwa mun rididdige, kashin ma ya rididdige, za a sake tayar da mu a matsayin wata halitta sabuwa? An gane ko? Ai ba a sace jadidan kuma ainihin wato wani sabon tashi, a sake tayar da mu a matsayin wata halitta sabuwa. Sai Allah ta'ala ya ce a ba wannan ba, awalam yaro.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعلهم أجلا لا ريب فيه وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا.
Allah ta'ala ya ce a ba wannan ba, awalam yaro, su masu wannan maganar mummuna ba sa dubawa su gani, ba sani ba ne cewa annallaha, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ne khalaqa samawati wal arda, shine wanda ya halicci samai guda bakwai kuma ya halicci ƙasai guda bakwai, ma izami ya tare da girman su, duk girman sun nan ba su gagara Allah ne ya halicce su ba, ba su buwai Allah ba, duk girman samai bakwai da ƙasai bakwai Allah ne ya yi su. To tunda shi ne ya yi su, wanda ya yi wannan qadirun ala an yakhluqa mithlahu, mai iko ne akan yi halicci kuma kwatankwacin su. An gane? Wato Allah ta'ala da ya kage sammai, lahu maqalidus samawati wal ardi, wanda ya kage su halittar sammai da ƙasa a lokacin da babu su, ba a san su ba, babu su, babu tunanin su, Allah ta'ala ya kage halittar su. Mun gane? To ai qadirun ala an yakhluqa mithlahu, shi Allah ne iko ne akan ya halicci kwatankwacin su. An gane ko? Yace al-insanu bisigar, ka gani, wato yana da iko ya halicci mutum duk da kankantar shi akan sammai. Idan ka kalli halittar sama da halittar ƙasa, ke la khalqu samawati wal ardi ko akbaru min khalqin nasi. Halittar sammai da ƙasa da tare da girman su da abubuwan mamakin su, ai sun fi girma fiye da halittar mutum. Mun gane ko? Wanda ya halittar sammai da ƙasa sun fi girma fiye da halittar mutum. To wanda ya halitta sammai da ƙasa mai iko ne akan ya mai da kwatankwacin su, sannan mai iko ne akan ya mai da mutum inda da babu shi ya kage shi ya yi shi, to mai iko ne kuma akan ya mai da shi lokacin da babu shi. Ya ce wata alallahu ajalan, sannan kuma ya sanya musu ainihin wato wani ajali, wata iyaka, lil maut wal ba'si, dan a mutu kuma kiyama ta ata da kowa. To wannan ajalin da yasa la raiba fi, babu kokonto a ciki. Fa aba zalimuna illa kufuran, amma azzalimai kafirai sun kisa ansa wannan saƙon da Allah ya zo da shi, su karɓi wannan gaskiyar, sai ƙara mutuncewa ko suke hudan lahu, suna musu ga wannan duk abubuwa da misalai da Allah ke kawo musu dan su fahimta, amma musu suke yi. Wallahu.
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
Allah ta'ala ya ce kul, ka ce musu. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka gaya musu su, wato aka ya ce sharhan li halihim, wato wannan fasara ne ga irin halin su yadda suke, allati idan khilafaha, wanda suke ainihin wato riya suke kira sabanin abin da ake nuna musu na tauhidi. Haisu qalu, inda suke cewa lan nu'mina laka ta tufajjira lana min al-ardi yanbu'an, mu ba za mu taɓa yi imani da kai ba sai mun ga kana da wata gona kuma ga ruwa ne ya kece a ciki, wani mata tana gudana a ciki.
Sauran abubuwan da suka faɗa a baya. An gane ko? Sai ce li'ajali an tabassada wa tattasa'a da riziki, saboda muga an samu yalwatar arziki da faɗaɗɗen kuɗi da komai, muga arziki ya yalwata, sannan mai imani da kai. Sai Allah ta'ala ce to ka gaya musu, law antum tamlikuna khaza'ina rahmatar rabbi, da dai a ce ku ne kuka mallaki taskokin ainihin rahamar Ubangiji na, minar riziki, a ce arziki a hannunku yake, wal madari, ruwan sama ma a hannunku yake, idan la amsaktum, da kun riƙe shi wallahi, ko da kun riƙe kun kasa shayar da shi ga mutane, kun kasa mika arzikin da mutane. Dan me? Labaqaitum ala bakhilikum, da kun zauna a cikin akan ruwa wa shuhatikum, da kuma in aka ce shuha shine bakar ruwan da mutum yana yi wa hakan kanshi ba. Wala tattasakuna li anfusikum, ba za ku iya yalwata a kawunan ku ba. Wato da a ce ku ne rahamar ubangijin ku, taskokin a hannunku yake, da an shiga uku. Da a ce a rayuwa da mutuwa da arziki a hannun wani yake, da wani ko iska ba zai shaƙa ba, ba zai shaƙa ba, sai ya riƙe ya ce ba shege. Fahimta? To Allah sai ya bar wannan abin a hannun shi kawai, saboda ya san me? Saboda kanar insanu katuran, lalle mutum ya kasance mai bakar ruwa, bakar ruwa gare shi mutum. Ya ce da kun riƙe khashiyatar infaq, saboda jin tsoron ciyarwa, kar ku ciyar ya kare. An gane ko? Ay khawfu nifaliha bil infaqi, da kun hana kun ki bayarwa saboda jin tsoron kar ta kare, saboda ci bayarwa da za ku yi don ciyarwa. To Allah ta'ala shi kadai ne wanda idan baka roƙon shi bata da shi. Haka ya ce, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ko innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Shi Allah ta'ala baka roƙon shi ku bata. Shi kuma duk mutumin da ka sani in banda Allah, in ka cika roƙon shi ko shi ku bata. Duk wanda ka roƙe shi jiya, ka roƙe shi yau, ka roƙe shi gobe, ji buƙatar ka zai ce kai ya kamata a bari haka. Shi kuma Allah ka roƙe shi yau ya ji daɗi, gobe ka roƙe shi ya ji daɗi, da an ga irin roƙon shi nan gaba kuma ka da ku bata da shi. Allah kawai ke da wannan siffa. Amma da a ce duki taskokin Ubangiji a hannun mutane aka saka su, da an shiga uku. Kai a ji kana gani wani ba zai baka arziki ba, ce kai a mashige sha wuya. Mun fahimta? In dai mutum zai samu ɗan damar shugabanci akan kai riƙa gallaza mu, to da ce shi aka ba isa shaka iska ko ta ya riƙe ta, ya ce ko iska ba za a shaka ba, ko iska ba za a shaka ba. Saboda haka Allah ta'ala ya bar mai hikima cikakkiya, sai ya bar maka shi sanin wannan, kuma ya riƙe wannan taskokin a hannun shi. Mun gane ko? Sai ce wa kana insanu qaturan, lallai mutum ya kasance mai bakar ruwa, ai bakilan an nafsi, wanda yake ruwa har akan jikin shi ba.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Allah ta'ala ce wa in kazabul qur'ana, idan sun karanta alqur'ani, abin da ka zo da shi na sako alqur'ani ya rasulullah, sai ya ce falaysa bi tabi falaysa bi ajibi, ba abun mamaki ba ne dan an zo musu da alqur'ani sun karanta, kar kai mamakin wannan. Sai Allah ta'ala ce wa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin, lalle mun ba Annabi Musa alaihi salam ayoyi bayyanannu guda tara, ayoyi guda tara bayyanannu kiri-kiri, ai wadihatin, ga sunan a fili. Ayoyi tara Allah ta'ala ya ba Annabi Musa alaihi salam, wanda kuma mutane suka karanta.
Wane ne su ce wahiyar liyadu? Na farko akwai hannu, hannun Annabi Musa alaihi salam. In ya saka hannun haka a wajen hammatan shi ya fito da shi haka, sai ya gan shi ya haske gaban hasken farin wata, ya sai haska ko'ina hannun shi Annabi Musa alaihi salam. In ya saka hannun shi haka a cikin akwai shi ya fito da shi, daga ya haka da hannun sai ga ya haska ko'ina. Wannan mu'jiza ce Allah ya bashi. Mun gane ko? Na biyu kuma an bashi wal asa, an bashi kuma sanda. Sanda Allah ta'ala ya ba Annabi Musa alaihi salam sanda wanda ita ce babban mu'jizar shi da ta shahara ko ina da kuma kowace kissa kamar yadda kowa ya sani. Annabi Musa alaihi salam da Allah ta'ala ya tashi, saboda a lokacin shi babu abin da yake ci yake ainihin wato girgiza mutane irin sihiri, sai aka ba shi abin da ya fi sihiri kuma girma, shine mu'jiza ta sanda. Fir'auna ya yi niyya zai yi ainihin wato ci mutuncin Annabi Musa alaihi salam, ya kaskanta shi, ya wulaƙanta shi. Saboda haka ya ce a tara mai yan dabo wanda suka iya dabo na gaske, a tara su ta ko'ina su zo, za a yi ƴar ƙure da Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya zo ya ce suka lokaci kuma a taro, aka saka lokaci, aka taro, aka tara mutane gaba ɗaya. Bayan sun zo sai suka ce to yanzu mu da kaiwa zai fara? Sai ce a ku fara, ku fara. Saboda haka kawai idan mutum ya ciro igiya ya girgiza ta ya jefa, sai ga ƙaton kumurci maciji ya tashi. In mutum ya ɗauko wata sanda ya jefar da ita, kawai sai ga maciji yana yawo. Haka aka yi a filin nan, suka gama yi duka, suka gama yi gaba ɗaya, suka tattara su da yawa saboda iya tsaban iya tsafi, sihiri ne wannan. Saboda haka bayan sun gama gaba ɗaya, Annabi Musa ya ce kun gama? Suka ce sun gama. Sandar da take hannun shi da ya jefar da ita, Allah ta'ala ce bai ya talqafu ma ya fi duk abin da suka jefa gaba ɗaya sai sandar take haɗewa, ta haɗiye wannan, ta haɗiye wannan, ta zama ƙaton kumurci, ta haɗiye su baki ɗaya, sai ta zama kuma gaban kan mutane. Sai suke cewa ya Musa ka yi haƙuri, ka taimake mu, ka taimake mu, ka duba zumunci, saboda kamar za ta haɗiye mutane kuma sandar. Amma menene babban abin da zai ƙara baka mamaki shine sandar yadda take haka take, wato cikin ta bai wani kumbura ya cika balle a ce wani abu. Ita ma tana daga cikin mu'jizar da aka aiko Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka ita ce ta biyu. Sannan kuma wa tufa, an yi abubuwa guda biyar a lokacin Annabi Musa alaihi salam. Fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dam. Abubuwa guda biyar. Lokacin da mutanen Annabi Musa alaihi salam suka kafirce mishi, sai ya roƙi Allah, sai Allah ya sako musu ruwa, ko ina ruwa ya mamaye. Ka shiga ɗakin ka zaka je kwanta akan gado ko katifa ko tabarma, ko sai ka ji ruwa akan ruwa kake a kwanci. Ka za ka zauna sai ka ji a ruwa za ka zauna, duk inda ka je kawai ruwa, ruwa ya mamaye ko ina. Suka ce wa Annabi Musa alaihi salam, ka roƙi Allah in yi yaye wannan ruwan za mu yi imani da kai. Sai Annabi Musa alaihi salam ya roƙi Allah, sai Allah ya yaye, sai suka koma kan kafircin su, suka warware alƙawarin da suka yi shi. Wal jarada, bayan an yaya wannan ruwan kuma sai aka jarrabe su, bayan sun koma sai aka jarrabe su da masifa ta fara. Mun san fara ko? Fara in ka je ka cika a randa da ruwa, in ka buɗe za ka sha ruwa ko sai ka fara ta cika ruwa, ta cika randa. In aka ɗora tukunya za a yi girki, daga an buɗe ta ko sai aka fara ta cika tukunyar. Ko ina fara kawai, ko ina, ko ina. Suka sake dawa suka ce to yanzu a bar wancan, amma an ka roƙi Allah ya yaye wannan kuma za mu yi imani da kai. Sai ya roƙi Allah, sai aka yaye, sai suka ƙara koma kan kafircin su. Bayan sun yi wannan sai aka sake jarraba su kuma wanda fadi'a da kuma me da kwaɗi. Kwaɗi irin yadda aka yi na faran da kuma haka aka yi na kwaɗi. Duk inda aka motsa kwaɗo ne ko ina, cikin ruwan sha, wurin kwanciya, cikin abinci, duk inda aka buɗe ko ina kwaɗo ne kawai, ba inda za ka tafiya kwaɗo za ka taka. Shi ma suka sake dawowa, ya Musa, in ka roƙi Allah ya yi wannan za mu yi imani da kai. Roƙi Allah, suka Ƙara koma kan kafirci su wasu warware alƙawari. Mun gane ko? Aka musu al'ummar kuma kwarkwata. Kun san kwarkwata ko? Ko ba san kwarkwata ba? Kwarkwata ƙaya. Ita haka aka jarrabe su da ita ma irin wannan. Ko ina ita ma suka sake dawowa, suka roƙe shi, ya roƙi Allah, Allah ya yi. Sai kuma suka ƙara komawa, sai aka ƙara musu jarrabawa da jini, wata jini kuma ko ina yanzu kan wannan ana buɗe ruwan nan ko jini za a ga yana zuwa maimakon ruwa. Shi ne jarrabawa da aka ta ko ina jini kawai. To wannan su ne abubuwa guda biyar. In aka haɗa da wancan guda biyu sun zama guda nawa? Bakwai. Akwai alyadu, akwai al'asa, akwai kuma tufan ko aljarada, alƙulmala, addafadi, al'addam. Wa'annan guda biyar in kana da wancan sun zama bakwai. To wasinin kuma aka musu shekaru na fari. Wasu malamai suka ce shekaru guda bakwai aka musu na fari. Duk ba ruwan sama, ruwan sama ya ɗauke, babu ruwan sama. Ruwan sama ya ɗauke ga baki ɗaya, ba ruwa. Shi za ka duba cikin kisa a wannan a cikin Kitabul Kaba'ir ya ce an yi shekara 7 babu ruwan sama a lokacin Annabi Musa alaihi salam. Shekara 7 ba aka yi babu ruwan sama. Bayan an yi shekara 7 suka zo suka tafi suka zo gurin Annabi Musa suka ce, ya Musa, kana annabin Allah, ga shekara cikin mu, ga bala'in da muke ciki, muna roƙon ka je ka roƙi Allah wannan bala'in da muke ciki a yaye mana. Suka haɗu aka tafi. Annabi Musa alaihi salam ya je hau kan dutsen da yake magana da Allah, Jabal Tur Sina, ya je hau kan dutsen. Da ya hau kan dutsen sai ya je ya sa ya yi magana da Allah, ya ce ya Allah, al'umma ta suna buƙatar a musu ruwa, suna roƙon ruwa daga wurinka. Sai Allah ta'ala ya ce to ya Musa, ka gaya musu ba zan musu ruwa ba, saboda a cikinsa akwai wani annamimi. Kun san annamimi? Mabuci mai ɗaukar magana daga nan ya kai can, mai haɗa wuri, shi ne annamimi. Saboda shi ba zan musu ruwa ba, ka gaya musu ba zan musu ruwa ba. Aka juyo hankalin sai ya tashi, suka ce to ka ji kai annamimi, kai ne ka jawo mana bala'in nan muka shiga cikin wannan halin da muke ciki, saboda ka fita daga cikin mu. Allah ta'ala ce sai ya fita sannan zai yi ruwa. Ka fita daga cikin mu don mu samu Allah mana ruwan sama. Ga bala'i yayi bala'i, dabbobi suna mutuwa, babu amfanin gona, ba abinci, ba kaza, arziki ya yanke, ka fita daga cikin mu a mana ruwa. Shi kuma annabi ya san shi ne, ya san kanshi, ya ce Allah na dai san ni ne wannan. Haka ya ce, shi ya san shi ne annabi wannan, ya Allah na san ni, kuma Allah kai ma ka san ni ne, Allah na tuba, ba zan ƙara yi ba. Haka ya ce wa Allah, shi ne Allah ya magana a zuciyar shi, Allah ya sani. Ai Allah ya alamu khairan da Allah wato kuma sudur ko Allah ta'ala ya san ha'incin kallo, ya kuma sa abin da ake koyewa a cikin zuciya. Saboda haka Allah ta'ala kawai sai ya sako ruwa. Ana cikin wannan magana kawai sai ya sako ruwa. Ruwa ya zubo, aka tsaya, aka ta shan dukan ruwa, ana jin daɗi. Kowa ba ma mai gudu a cikin ruwa, kowa ya tsaya saboda abin da ake nema ne, aka ciki aka komai. Kasan dan adam kuwa sai suka ce a to ya Musa, gashi nan Allah ya ce ba zai mana ruwa ba sai annabi ya fita, kuma ba wanda ya fita daga cikin mu, kuma gashi an yi ruwa, to ya haka? Kaga mutum ba, to ya haka kuma? Suka gaya wa Musa alaihi salam. Annabi Musa alaihi salam ya gaya wa Allah, ya ce to Allah ga abin da suka ce, sai ce ya tuba ne shi sa na yafe mishi, ya tuba ne na yafe mishi sa na zo da ruwa. A to ya Allah, muna roƙon ka nuna mana wannan mutumin da muka shiga cikin wannan bala'i saboda shi muka shekara 7 cikin tsananin wahala da bala'i, ka nuna mana shi wannan. Sai Allah ta'ala ya ce a da can lokacin da yake cikin saba wani yana cikin laifi, ban tona mai asirin nan shi kowa ya gaishe ba, sai yanzu kuma ya tuba, a yanzu ne ya mutunta da kuma lallaba mashi asiri. Mun fahimci abu. Wato wannan yana gwada duk lokacin da kake zunubi Allah yana kallon ka, kuma Allah da iko ya tona maka asiri a lokacin ya kowa ya ganka, sai Allah ya lallaba maka asiri. Idan ka zo ka da kai sai Allah ka tuba, ka istighfari, ka koma ga Allah, Allah ba zai bayyana wannan abu, Allah zai yafe, kuma ya baddalu lahu sayyi'ati hasanatin. Allah zai canza mummuna abin da shi kyakkyawa, saboda Allah wa kana Allahu ghafurur.